Yadda ya zo cewan wannan rana ta 10 ga watan Ramadana a cikin shekara ta 10 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana shekara 3 kafin hijira, Ubangiji ya karɓi ɗaya daga cikin turaku waɗanda suka zamanto ginshiki na kafuwar wannan addinin musulunci. Kamar da mai gabatarwa yake cewa manzon Allah ya cewa musulunci ya kafu da taimakon abubuwa guda uku. Na farko, kariyan sayyidina Abu Talib alaihi salam, baffan manzon Allah. Na biyu, dafawa da kuma dukiyar sayyida suna salamullahi alaiha. Na uku kuma, tabon amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. To kamar zo a tarihi cewa a cikin Ramadana bayan shekara 10 da aiko manzon Allah, suna cikin wannan da aka tsare manzon Allah tare da sauran waɗanda suka yi imani da shi da santansa. Sai da na Abu Talib ranar 7 ga wata Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To kuma sai da Khadija ita ma a 10 ga wata irin wata Ramadana rana wannan ta yau, kamar yadda nake cewa shekara 10 bayan aiko manzon Allah, kuma a lokaci guda shekara 3 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Damuwa da lamarin yakan sanya bibiyi ko ka san abin da ake ciki na yau da kullum. Malai cewa man ahabba shay'an aksara dhikra, wanda ke son abu ne zai yawaita magana akan wannan abu ko zai yawaita ambaton wannan abu. So kuma magana Imam Jafar Asadiq cewa masoyanmu suna farin ciki da farin cikin mu, suna bakin ciki da bakin ciki. To yanzu mun haɗa a wannan guri domin taya Allah juyayi. Ta rayu tsawon shekara 63 a duniya. Allah ta'ala ya karɓi wanta ne ranar 22 ga watan Nuwamba shekara ta 119 bayan barin Annabi Isa duniya, wanda shi daidai 10 ga watan Ramadan shekara ta 10 bayan aiko manzon Allah.